الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم
وكره.
وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة.
والله الله ونعمة، والله عليم حكيم.
من
Bayan kawowa ladabai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin yadda za a kwarzanta a duk inda yake da kuma inda za a ba shi girman da ya dace da shi da kuma kulawar da ta dace da shi, shi kansa da iyalansa da duk abin da ya shafi gidajensa. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya hana a ɗaga murya a tare da shi, ya tanadi sakamako mara kyau, shine rushewa ladan aikin da mutum ya yi, ya kuma kwaɗaitar da yin magana a hankali a gabansa sallallahu alaihi wasallam. Nan kuma ya kwaɗaitar da irin gwaggwaɓar ladan da za a samu, shine gafara da kuma samun aljanna, shine ajarun azim. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama gidajensa da iyalansa idan baya nan, to dukkaninsu ababen girmamawa ne. Lalle lalle a darjanta shi a duk halin da yake. Saboda haka ya hana a kwallamar kira daga bayan gida, daga ƙofar gida, a bari tukunna sai ya fito, tunda shi ba irin mutanen nan ne masu ɓoyewa kansu ba, ba shi da wani irin ko girman kai ko kin sauraron mutane ko kuma ya kule ya ki fitowa. A kullum yana nan. In ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tare da mutane, to wa'yansu uzurai ne da suka shafi kuma kansa, matsayinsa na ɗan adam kawai. Wanda wa'yannan ma sanda suka zo suke kwalamar wannan kira ɗin, Larabawan ƙauye ne na Bani Tamim. Mun gaya muku wannan Akra bin Hafiz yana daga cikinsu. Su ma da suka zo, sun zo ne suna kwallamar kira ta bayan gida. To saboda haka aka kwaɓe su, aka saukar da wannan aya: innal ladhina yanadunaka min wara'il hujurat akatharuhum la yaqiluna. Ba su da hankali mafi yawan su. Me yawa akwai yan kaɗan masu ɗan hankali a cikin su.
Sun zo su ceci wasu da aka kama na Bani Ambar, wayansu wata kabila ce ita ma aka kama su, su wajen 70 shine, ko kuma su 10, su 70 ne dai ko 19, aka zo aka kama su, aka zo shine a zo a nemi cewa a sake su. To bayan duk an yi wannan bayani, ma'ana dai wato ladduba na yadda za a zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan duk an yi wannan bayani, sai kuma a kawo wannan aya ta yanzu. Daga cikin wannan wanda za mu ɗauka kamar shine hero ko shine kamar jarumi a cikin wannan kissa ta shine Sabit bin Qais bin Shammas wanda muka kawo ɗin nan, wanda shine dai wato labarinsa ya fi fitowa sosai, tunda shi Sabit ya kasance shine khatib, wato shine kaman kakaki na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don waɗannan mutane da suka zo, wannan wawayen da suka zo su 70 ɗin nan, ai sun zo da wata gadara da isa su nuna su ma wasu ne. A cikinsu akwai wani lecturer, wani gwanin huɗuba a cikinsu, ya tashi tukuna ya yi huɗuba. Huɗuban nan ta ratsa kuma ta girgiza wato sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To anan ne icca da shi Sabit din bin Qais ya tashi ya mayar da martani. To shine ya tashi ya bismillah, ya yi hamdala da kuma ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta shi dai shi ma ya zo ya yi huɗubar da Annabi ya ji daɗin wannan huɗuba, musulmi suka ji daɗi saboda an ce da su kule kuma sun ce cas. Kuma sannan idan shi wancan huɗubar da ya yi wani baƙin ƙarfe ce, to wannan shi kuma ta zinare ya yi. Zo daga sai ta bice wannan, shi kenan kuma wata gadara su duk sai kuma sai ta koma ciki, suka kwashi dai kashinsu a hannu. Wannan Kaisu shine lokacin da aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, to sai ya zauna a gida bai fito ba. To shine aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi, ko kuma akwai Ma'azu ibn Jabal, shi makwabcinsa ne. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ita mai Ma'azu Jabal, ya haya dai Sabit bin Qais, shiru shiru shiru, ba na ganin sa, ko ba shi lafiya ne? Sai ce ni dai gashi makwabcina ne, amma dai ni ban san akwai wani abu da yake damunsa ba. To kana iya zuwa ka duba. To da yi duba sai ya same shi kawai a gida a ɗaki a zaune yana ta kuka. Shi me yace? Ai saboda wannan aya, ya wallazina amanu la tarfa'u asawatakum ɗinnan, cewa da ni ake, to kenan ni dan wuta ne kenan. Shine sai ya je shi Mu'adh bin Jabal ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine manzo sai ya ce ai dan aljanna ne. To kaga daga nan kaga an masa albishir da aljanna tun yanzu. To wani kuma da ya same shi akan hanya yana yin kuka din, aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace a kirawo shi, ya zo, me yasa kake kuka? Yace saboda wannan aya, shi yana ganin lalle shi dan wuta ne, kamar saboda shi aka sauka da, saboda shi mai girman murya ne, yana magana muryarsa. Wannan ce ma ta sa ai Annabi sallallahu da fasaharsa da muryar nan tasa ya zaɓe shi ya zama shine kakakin wato tasa majalisa. To saboda haka sai Annabi sallallahu ya ce haka ka faɗa, ce to ai yanzu yana rarrashinsa, ba za ka yadda ba a ce ya zama ta ishu hamidan wa tuqtalu shahidan wa tadkhul janna. Ba za ka yadda ba a ce ka rayu kana abin yabo mai kyawawan halaye ana yabanka, kuma a kashe ka shahidi kuma ka shiga aljanna. Ba ka yadda shi na yadda da wani. To kaga yanzu kaga abin da albishi su sahabbai ba abin da suke so irin shahada, mutuwar shahada. To yi masa wannan albishir saboda ka yi rayu cikin farin ciki. Kuma wannan za a gane cewa mu'ujiza ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, tun fa lokacin bai zo ba ya gaya mar yanzu a take. Saboda duk wanda kaga bai faɗi wani abu nasa, wani abu ne bai taso ba kawai, amma yana da labarin kowa tun daga A zuwa Z. To mun ga ya rayu din, kuma ga ya samu wannan albishir din, ya rayu hamidan, To ya aka yi mutu din shine lokacin hijira tana da shekara 12, lokacin halifanci na Sayyidina Abubakar. To ka san akwai waɗanda suka yi ridda, an kuma samu waɗansu annabawan ƙarya sun fito irin su Musailamatul Kazzab. To wannan yaƙi da aka yi na Yamama wanda ya ci mahaddatan Ƙur'ani da yawan gaske, wannan shine ma sanadiyar tattara Alƙur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar ɗin. To a wannan yaƙi ne na Yamama ɗin ana yin yaƙi, su musulmi har sai suka fara jin tsoron waɗannan mutane, don asalin su musulmi ne fa, amma yanzu kuma aka zo ake yaƙi da su. Zakka ce suka ce ba za su bayar ba, wayansu kuma suka fito suka ce su annabawa ne, har da mata a ciki a annabawan. Sai to saboda haka sai musulmi suka fara ja da baya, kafirai abokan hamayyarsu suna ƙara matsowa, musulmi suna gudu. Sai shi Sabit bin Qais bin Shammas ce, ai ba haka muka yaƙi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sam. Sai yayi rami, ya shiga cikin ramin don kada ma ya fito ya gudu. Ya zauna ya yi ta harbi, ya yi ta harbi da kibiya, ya yi ta harbi duk wanda ya zo da abin nan takwabi. To da haka dai har aka kashe shi a wannan gurin. To a nan ne ya yi shahada. To bayan to yana sanye da irin silken nan na yaƙi, taguwar yaƙi mai tsada, duk a mayaƙan ba wanda yake da irin wannan wato taguwar mai tsada. To sai da wani daga cikin musulmi kawai sai da ya zo wuce kawai da ya ga cewa an kashe, kawai sai ya ɗauke wannan taguwar, wannan rigar yaƙin, ita fi da ita. Shine sai wani daga cikin musulmi ya kwanta bacci, sai a mafarki sai gashi Sabit bin Qais bin Shammas ya zo masa, ya ce, wane, ga wasiya zan gaya maka, amma a kul wasiyar sirrin mafarki ne. Ya kasance in ka ce ai wani ai magana mafarki ce, saboda haka ba za a gaya kowa ba, ko ba za a aiki da abin na ba. Ina gaya maka wannan wasiya ba wai zancen mafarki ce ba, kar ka yadda ka ɗauka akan mafarki ne. Abin da zan gaya maka na ɗaya shine jiya an kashe ni, wanda daga cikin musulmi ya zo wucewa ya ɗauki rigata ta yaƙi, tana da tsada sosai. Gunda yake da zama a wannan sansani shine can ƙarshen, daga ƙarshe yake. Akwai wata godiya a gurin, an ɗaure ta ba, wato ta kasa zama guri ɗaya, tenan tenan tenan. In ta yi nan igiyar ta ce za ta hana ta ci gaba, ta dawo ta sake nan, tana nan tana ta yi. Za ka ga in ka ga wannan mutu shine wurin. Wannan rigar ya saka ta a cikin wata tukunya, ya kuma kawo siddi na wannan dokin ya ɗora a kai. To abin da ka je ka gaya wa Khalid bin Walid, shine kwamandan yaƙi, ka umarce shi akan cewar ya sa a zo a ɗauke wannan riga ta yaƙi. Idan ya ɗauka ya je Madina ya samu khalifa, shine sai na Abubakar, ya ce akwai wane da wane suna bi na bashi kaza da kaza, a biya su. Akwai bawa na wane na 'yanta shi, ka riƙe ce ya riƙe, to shi kenan. Shi ne kwa da ya farka ɗin shi ne ya zo ya ga Khalid bin Walid. Aka zo wannan ɓangaren wannan mutum shemarsa, aka samu siddin aka ɗauke, aka buɗe tukunyar, aka ɗauko rigar. Shi kuma da ya je Madina, shi Khalid bin Walid shi ne ya gaya wa sai na Abubakar, kaji kaji. Saboda ka sai duk abin da ya faɗa ɗin nan dai aka zartar, aka biya masa bashin. Sannan kuma wannan bawan nasa shi kenan aka yanta shi ita fi. Aka ce babu wani mutum a duniya wanda bayan ya mutu ya yi wasiya Kuma wannan wasiyar aka yi aiki da ita sai shi shi kaɗai kawai. To saboda wannan yana ɗaya daga cikin irin darajojin da yake da su. Akwai darajojinsa da yawan gaske, to wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. To su kuma wannan ayu da aka karanta, bayan cewa mun ji ladabai na yadda za a yi a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a tare da dukkan waɗanda suka shafi ahli bait, mun ji. To sannan kuma sai aka gusa gaba kun yadda za a kuma gyara al'umma kuma har yanzu. Idan ya kasance babu zama na gaskiya, ya kasance da kumbiya kumbiya da ɓoye-ɓoye da munafice munafice kuma, to kuma ba fa yadda za a kuma a zauna lafiya. Wannan zai sa a riƙa samun tashin tashina a tsakanin musulmi. Shine Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku inda kai imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da labari, kar ku ce daga ji shikenan, eh, gaskiya ne, kawai sai a shiga zartarwa da abin da ya dace a kai. A'a, fatabayyanu, ai ku nemi tabbatarwa tukunna. Kar a yi garajen yin komai tukunna sai an bi diddigin wannan labarin, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Abin da yasa an tusibu qauman bi jahalati, dan kar ya kasance a abin ya samu wato mutane a zartar da hukunci a kansu, mummunan hukunci, bi jahalatin, ba a san ainihin abin da wannan labari ya kunsa ba ta kameme, fata su biyu sai kun waye gari minan nadi masu ladama. To saboda haka, saboda gudun ladama, a ƙarshe ya kamata a bi a hankali, a ta'anni min salama, abu abu a hankali, wato yana daga cikin kuɓuta daga kowane irin aibu da kowane irin abinki. An ci dalilin saukar wannan aya shine akwai Walid bin Uqba, da sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya tura shi karɓowa zakka a can wajen Bani Mustaliq. Shine ya tafi da shi da jama'arsa. Su kuma jin cewa ya taho, su ma sai suka yi hawa suka zo don su tare shi su girmama shi. Shi kuma ganin cewa sun doso, ya ga mutane sun taho, to dama a can lokacin jahiliya ƙabilarsa da ƙabilarsu ba sa shiri. To sai ya yi zaton cewa sun taho ne su zo su ɗauki fansa a kansa. Bai tsaya ya tabbatar da me ya taho da su ba tukunna, kawai sai ya koma sai ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wato mutanen nan dai sun yi niyyar kashe ni, sun hana kuma zakar. To shine sai Allah ta'ala sai ya saukar da wannan aya din. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su kuma mutanen da suka ga Walid ya taho, sai ga ya koma, sai shi to lafiya? Ba su koma gida, sai suka taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su gaya masa ya me ya faru. Shine suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, an tura mana Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, an tura mana shi, mun ji abin da ya taho, zai zo ya karɓi zakka, duk mun tattara komai, muka zo mu tare shi don mu girmama shi. Kafin ma ya zo har mun zo mun tare shi ko mun bashi abin da yake nema, kawai sai muga shiru, ya koma. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ganin kamar wannan maganar kamar dai ƙarya suke, sau da shi ya yarda da wannan Walid ɗin.
Ce kaga duk wanda ya ce zai kawo mana wani wargi, zan haɗa shi da mutum, wani mutum wanda ya kasance kamar ni yake, in ya je guri to kamar ni ne na je, wanda zai kasance ya yi fata-fatar da ku. Sai suka ce subhanallah, muna neman tsari da fishin Allah da fishin manzansa, mu ba wannan ta kawo ba, da gaske muke. Shine sai ya dafa ƙirjin sai na Ali ya ce shi wannan zai tura musu. A wani ƙaunin kuma an ce Khalid bin Walid ya tura musu. Ya ce yadda za ka yi shi kenan, ni yanzu wani labari da suka zo ban yadda da shi ba, amma ka je kar ka shiga garin, ku zauna a bayan garin, in kun ji kiran sallah ku dawo. Suka je kuwa asuba ta yi duk sai suka ji ana kiran sallah, sai suka dawo. Suke mun je ana kiran sallah garin shi. To saboda haka wannan har yanzu idan ka duba cewa abinda ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda da cewar musulmi ne, labari aka ba shi an ji kiran sallah a garin, kiran sallah kawai. Jin kiran sallah ya isa ya kasance dukkan garin ka ɗauka musulmi ne. A addinin musulunci ka'idarsa, duk wanda ka gani akan hanyar musulmi, musulmi ne. Duk wanda ka gani da shiga irin ta musulmi, musulmi ne. Shi ne yasa jinjiri, duk jinjirin da aka haifa a duniyar nan musulmi ne a duk inda ya, sai dai in ya zama a ƙofar coci ne shi ma a haɗe da kuros, to wannan ne za a ce wannan ba musulmi ba ne, iyayensa kawai. Saboda da wahala, wato abu ne mai wahala a musulunci ka iya hukunta wannan ba musulmi ba ne. In an ce in an jiwo kiran sallah ko an ga mutum yana bin kan hanyar musulmi, musulmi ne, to ina kuma wanda aka gani a cikin masallaci, ina mai karatun Alkurani, ina wanda aka ga yana sallah kuma, ina wanda aka ga yana zikiri, ina wanda aka ga yana istighfari, ina wanda aka ga yana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai shine ahara, wannan shine musulmin musulmai ma gabaki ɗaya. Don kuwa wa'annan su ne ayyukan musulunci na ƙarshe. Ba ka da wani aiki na musulunci wanda ya fi hailala, ba wanda ya fi hailala girma. Ita ce wacce in ka faɗa da farko ka zama musulmi, in ka faɗa a ƙarshe ka zama ɗan aljanna. Mai istighfari ko ba yadda za ya zauna da zunubi daidai da misƙalar zarratin, mutuƙar yana istighfari. A ta'ibi mina zambi kamar la zambala, in ji Annabi sallallahu. Duk wanda yake tuba daga zambi to kamar ba shi da zunubi. Mutanen da ba su da zunubi ko ɗaya, wanda suke yin aikin da shi ya fi kowane irin aiki, sannan kuma suke yin aikin da Annabi yake yi. Duk ayyuka Allah ta'ala yana yin aiki ne kawai, aikinsa ne kawai, amma aiki ɗaya yake wa Annabi shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah da mala'ikunsa ba su da zunubi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah yana yi. Ba wai yayi salatin ba ne, ai inna Allah salla al a'a, inna Allah wa mala'ikatu sallau ala nabi, ai sun yi salati ga Annabi, ko sai yusalluna ala nabi, a'a, yusalluna kullun kullun, kowane lokaci, a kowane minti, a kowane sakan salati suke Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ji Allah subhanahu wataala yana yin wata hidima kuma Ga wani ba in ba ga annabi ba. Ya kasance Allah ta'ala ya gayyaci nasa su ne waɗanda suka yi imani da shi. Ya yi lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma ku yi salati gare shi. Suka ce na'am, suka amsa suke yi. Da ai babu haukan da ya wuce hauka, ba shashancin da ya fi shashanci, ko kafircin da ya fi wanda wai wa'annan ɗin kuma su ne wai za ka ce kuma su ne ba wai kafirai ba, su ne ashaddun nasu kufra, su suka fi duk mutane kafirci. Ga shi dai mun ga Annabi sallallahu alaihi mahallin shahidin mu cewa ya tura kawai idan ya ji ana kiran sallah a dawo musulmi ne. To da shi Khalid bin Walid ko Sayyidina Ali ya faɗa wa Annabi haka, ya ji suna kiran sallah kamar yadda ya bashi umarni, ya dawo bai shiga garin bai yaƙe su ba, kuma gashi ya karɓo zakar. To sai koma kuma kan Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt. Yanzu dai ta tabbata maganan nan ƙarya ce. Kai kwa dan Allah menene ya saka ka zo ka gaya min wannan? Yinda kuma an ɗebi runduna kawai an je an faɗa kuma an kakkashe su ba, an kashe musulmi. Shi wallahi ya Rasulullahi, lokacin jahiliya ne, bayyana wa bainahum ihinna, wato akwai dan tinjacin ja kaji kaji tsakaninmu na rashin jituwa. To shi ke ni da na tafi na kuma cewar an taho, to sai in ɗauka wato sun zo ne da suka jini ne za su yi ramuwar gayya. Ni kuma shi sa to ai da sai ka faɗi gaskiyar yadda kai ka ji a nan, ba ka canza magana ba, ka bincike ba ka bincika ba. To wannan shine ya saka sai wannan aya sai ta zama wani tushe ne na shari'a har yanzu. Kuma ba a wannan ba a maganar Walid ta tsaya ba. Duk sanda labari ya zo maka har abada, kar ka ɗauki wannan labarin gaskiya ne, ka bashi, yana iya zama gaskiya, yana iya zama ƙarya, ka bincika tukunna. A can a suratul Nisa'i Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza rarabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Sahabbai suna cikin tafiya za su tafi yaƙi, sai suka gamu da wani mutum, suka ce ice da su kawai assalamu alaikum. Ya ce ƙaryar banza, wai dan saboda ya ganmu dan kar a kashe shi, sai suka kashe shi kawai, suka ɗebe 'yan tumakinsa suka tafi da su wajen Annabi. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza rarrafin fi sabi, idan za ku yi tafiya yaƙi fi sabilillah fata bayyana, ku riƙa yin bincike. In mutum ya zo ya faɗi magana ko ya yi kalma wacce ta kama da kalmar musulmi, ku bincika tukunna ku tabbatar, kar ku kashe mutane haka kawai. Fata bayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Kar ku ce wanda yayi sallama gare ku ce wannan ba mumini ba ne, saboda tabbata guna alhayati dunya, saboda kuna neman ganima. Fa inda la maganim kathira. Ai ba sai wannan mutum ne kaɗai daga kansa ganima ta ƙare ba. Ai Allah yana da hanyoyin ganima da yawa. Kazala kuntum min kuma fa da haka kuke, kamar yadda yake ɗin nan bai fahimci yaya musulmi ne, amma kuma yana ɓoyewa musuluncinsa don kar waɗanda ba musulmi ba ya kasance su cutar da shi, kuma da haka kuke. Famanna Allahu alaikum, shine Allah ya yi muku ni'ima, yi muku baiwa, aka yi yawa har kuka iya fitowa yanzu har ma kun fita yaƙi. Fata bayyana, saboda ka lallai ku riƙa yin taka tsantsan, kuna yin bincike kafin ku zartar da hukuncin wannan kafiri ko kuma ba kafiri. Inna la kana bima ta'malun khabira.
Duk abin da kuke aikata, Allah ta'ala ya san shi dalla dalla, zahiri da aboye, daga ciki har da wannan gashi ya bayyana abin da kuka yi. Mutumin nan musulmi ne. Saboda haka wani ƙarin da muka samu har yanzu, duk wanda ya wata kalma mai kama da kalmar musulunci, ko ba kalmar shahada ya ba, musulmi ne kawai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan ganima da kuka ɗauko da dokinsa da tumakinsa, ku tattara ku kai wa iyalansa, kuma diyarsa ta kama kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar daga aljihunsa ya biya diyarsa. To shi kuma wanda ya kashe shi, wanda ya kashe ko wanda aka kashe, da akwai dai a cinsu wanda ya zama cewa da ya kashe wani wanda ya yi kalma irin ta musulunci, amma ya ce bai yadda ba, kawai ya faɗa ne kawai ta ƙiya don kar a kashe shi ne kawai. To da aka kashe shi ne kuma ƙasa ba ta karɓe shi ba. Wani ya kashe wani wanda ya yi wata kalma ta musulunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kashe shi. Da aka kashe shi, aka je za a binne shi, aka saka a rami, sai ƙasar ta bullo shi. Aka canza wani rami aka saka shi, sai ƙasa ta bullo shi. Ba irin yadda ba a yi ba. Aka zo a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce to ba kan da za a yi, ƙasa ta karɓi wanda ma yafi wannan sharri. Abin da za ku nemi wani guri wanda shine ya fi tsaho, daga can kawai a jeho shi, in ya zo ida gargaje shi ke. To wannan aya ta kama da waccan, don saboda sun yi wani abu ba su yi bincike ba, nan ma aka ja kunninsu. Saboda haka wannan aya umuman ce, wato gaba ɗaya duk wanda ya kasance ya yi wani abu wanda ya kasance ya zo da wani labari, ya faɗi wani abu ko ya yi wani abu, kar a ce za a yi garajen hukunta shi. In ka dubi farkon littafin Madakal na Ibn Hajj, ya ce idan ka ga mutum a tsaye a gaban gunki, ya ƙura gunki ido ko ya tsewa irin yadda suke bauta masa, kar ka ce bauta wa wannan gunki yake, a bincika tukunna. Me yawa tsewar da yana ƙare mar kallo ne, yana yanzu wannan shi za a ce a haɗa shi da Allah, kamar shi yana ganowa na ƙasu da tawaya da ƙasƙanci a wannan gunkin ne, tana iya yiwa haka. Saboda kar a yi saurin cewa a ce za a ce wannan mutum kafiri na gaban gunki ma fa. Madakal ku ai yana hannun kowa. Littafi ne muhimmin gaske wanda Shehu Dan Fodio yana cewa da ya mutu bai samu wannan littafi ba, da ya mutu da bakin ciki, ko da kuwa ya shiga aljanna, don saboda girman littafi. Shi ya faɗi wannan. Koyaushe dai kyauta da zanni a zato, kamar yadda za mu zo mu gani a ayoyin gaba. Saboda haka wayan suke cewa to Uquba ɗin shine fasikin kenan, fasiki ko ba za a karɓi shaidarsa ba. Wallazina yarmuna musanati, innal ladzina yarmuna musanati ko thumma lam yatu bi arba'ati shahada ko wato ba wannan ba, walan yakun lahum shuhada illa thumma lam yatu bi arba'ati shahada fa ulaika humul fasiquna, sun zama fasikai. Wala taqbalu lahum shahada abadan, ba za a karɓi shaidarsa ba har abada. To kaga wannan kamar sai a ce ba za a karɓi shaidarsa ba. To shi kuma an ce shi fasikancin nasa akwai tawili, shi tawili yayi, shi amintacce ne a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sana kan cewa ba zai wannan danga ba, tsoro ne kawai, kuskurensa kawai da bai faɗi gaskiyar abin da yake ji kawai a ransa ba.
Amma idan fasiki ne sosai, aka tabbatar cewa fasiki ne na gaske da gangan, to irin waɗannan su ne ba za a karɓi shaidar su ba. Wasu malamai sun ce to saboda haka kenan wato za a karɓi shaidar fasiki. Wani sun ce ba za a karɓi shaidar fasiki. Wani suka yi tafasiri, fasikin da ya yi tawili ya zama fasiki, amma abin da ya shi yana da wata hanya da ya yana da wata manufa, to wannan ba za a ce da shi fasiki na hakika ba. Wa alamu anna fikum rasulullah, ku yi sani fa ku mumine, manzon Allah sallallahu alaihi yana fa cikin ku. Ba fa yadda za a yi kace za ka yi wani abu Allah subhanahu wata'ala bai sanar da shi ba. Saboda ku daina garajen yanke hukunci da kanku. Kamata shi Walid bin Uqba da ya ga haka din ya ji sosai ya dawo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faruwa, ko kuma ma ibiyayya mana. Ai soja ne shi, an tura shi ne fa kwamandan yaƙi, ya je wani gari ya je ya karɓo zakka ko? A ƙa'ida ta aikin force, ai aka ce ko obey before question ne ko me? Before complaint, wato a yi biyayya tukunna kafin a yi tambaya. A ƙa'idar soja, idan kwamandan soja yake ka je ka kashe ubanka ko kashe uwarka, ba za ka ce dan me ba sa, sai ka kashe din sai ka da ce sa wai me yasa ka kashe kashe? To haka ne yake shi ma da sai ya je kawai ko duk abin da ya faru ai Allah yana ganin sa. Annabi sallallahu wa qul imanu fasayar amalhum wa rasuluhu, ba haka Allah ce ba? Ku yi aiki kawai, Allah da manzon za su ga aikin da kuke yi. To ya haƙura mana da wannan. To amma duk ka san idan tsoro ya zo kila ya ruɗe, duk waɗannan ɗin duk su zo masa ba, dan ya fi mu sanin wannan ɗin. Amma ka san shaidan, ka san kuma sha'anin ruɗewa duk tana iya sawa ya wannan. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi, lallai a nema masa dai wani uzuri, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, babu yadda za a yi da munafiki ne da Allah da ya sanar da shi. To ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo yana tare da ku. Wa alamu anna fikum rasulullahi law yudikum fi kathirin min al-amr, da ashe duk abin da kuka zo da shi shikenan haka kawai zai aikata ba tare da ya saurari abin da Allah zai ce da shi ba, la'anittum, to da kun fada cikin zunubi, kun fada cikin halaka, kun fada cikin ladama. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala shine ya soyar da imani gare ku, kuka ji kuna ƙauna, wato ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya kuma ƙawata shi a zuciyarku. Shi ma kafircin Allah ta'ala shine ya sa kafiran suka kafirta kuma ya ƙawata shi a zuciyarsu. Wala tasubbu alladhina yad'una min fa yasubbu adawan bighairi ilm kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Kar ku zagi waɗanda suke bauta wani Allah, ba ruwanku. Ka ji fa kafiri ma Allah ta'ala ya hana a zage shi. Sotul An'ami. Saboda ya faye su bulla adam bigin, idan kuka zagi nasu Allah, su ma sai su zagi naku saboda rashin sani, ba su san naku ba, ku kun san nasu.
Kar ku yi mamaki, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Ba wai sai lalle musulmi kawai ba, ba sai mu'mini, dukkan mai bin wani addini Allah ne ta'ala ya ƙawata, ma'ana ya tabbatar da san wannan addinin a duk duniya ba abin da yake so irinsa, ba ya son kowane addini ko koda na Allah ne. Shi yasa zai fito yadda musulmi zai sadaukar da ransa da jininsa da dukiyarsa saboda Allah, shi ma haka zai sadaukar da ransa da jininsa akan abin da ya imani da shi, ko da dutse ne, ko da itace ne, ko da shaidani ne, ko da meye, ko da rana ce. Don in ka kwan dubu kana ce da shi, wa min ayati al-lailu wan naharu wa shamsu wal qamar la tasjudu lishamsi wala lil qamar. In ka kwan dubu kana jawar wannan aya ba zai yadda ba. Shi dai daren nan da rana ko kuma ranan nan da wata su ne iyayen gijinsa, ba zai yadda ba. To saboda yadda Allah ta'ala ya ƙawata imani a zuciyar mumine, haka ya ƙawata shi a zuciyar kafirai, kafirci din. Wanda yana fi kullu wa karraha ilaykum al-kufra, ya ƙiyar da kafirci gare ku, wal fusuka, ya ƙiyar da fasikanci. Don kar ka ɗauka wancan abin da ya kaman fasikanci ne, an faɗi fasikanci don a ji, don a yi kyamar irin wannan, don a yi kyamar kawa labarin ƙarya, labarin da ba a tabbatar ba, ƙanzan kurege, jita-jita. To wani duk an hana don a yi kyama ne. Duk wanda ya zo da irin wannan fasiki ne, idan ya ji fasiki ne to ba zai ba. To amma su mumine an kiyar da fasikanci a zuciyarsu, ba za su yi. Wal isyan, da kuma sabo. Ula'ika humur rashiduna, waɗanda ya kasance in sun ji labari ba za su yaɗa ba sai sun tabbatar sun tantance, to waɗannan su ne shiryayyu. Fadalan min Allah wa ni'ima. Ba kowa Allah subhanahu wata'ala zai bewa in an zo da labari ba zai saurin yanke hukunci ba, sai wanda Allah ya yi wa falala da kuma ni'ima. Saboda haka irin waɗannan labarai da Allah ta'ala yake ba mu yadda za mu gyara tsakaninmu mu zauna lafiya, wannan wata falala ce, wannan wata ni'ima ce. Idan da ba dan Allah ta'ala ya shirya da mu wannan ba, haka nan za a zauna ba. Wanda ya zo da labarin shi kenan a ɗauka shi annabin ba za a girmama shi ba. Haka duk za a yi ta wannan hauma hauma, mutum ya zo da labari ba za a ba kawai kawai sai a ɗaura kawai yaƙi. Kamar wannan labarin nan na ban ji ba. A inda ya dai kuna karanta tatsuniyoyi na abin nan yara ko? Shi wannan mutum an ce kamar bebe ne ko kuma waye taɓa karanta tatsuniya? Yana ji ko Ibrahim Yara ya shi ne ya rubuta, Dr. Ibrahim Yara ya. Wani ya zo ya samu wani bebe ne, ce da Allah na harbi kurciyata ne, amma ban same ta ba sai ɗan cikinta in samu. Ko ina ka ganta? Sai ce ka sai ifaɗi wata magana dandana, sai ita fi gida, ice da uwarsa a yi masa wanka. Kuma wato yadda aka faɗa ba haka zai ba da amsa ba. Uwar kuma sai ta ce babanka ya sake ni. Ita kuma wai ta tambayi baban nasa, wai ka sake? Yace a yaƙi a bayan gari, to maza maza a ɗaura siddi. To ga duk irin waɗannan shine ba za a tsaya a binciki labarin. To irin sai in kana karanta a wannan tatsuniya ce ta Dr. Ibrahim Yara ya nake ya rubuta. To Saboda haka ashe Allah ta'ala ya kawo wannan ne don saboda a zauna lafiya. Idan wani abu ya taso za a iya gyarawa, kamar yadda aya ta gaba za ta kawo. Ban san yanzu ƙarfe saura. To bismillah.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا
الله لعلكم ترحمون.
Allahu Akbar.
To mun ji irin yadda za a magance labaran jita-jita, wanda yawancin yaƙe-yaƙe da suke faruwa a duniya da rashin jituwa tsakanin mutane, mutanen ƙasa da ƙasa, ko mutanen ka ce jiha da shi jiha, ko gari da gari, ko unguwa da unguwa, ko tsakanin 'yan uwa, ko miji da mata. Duk irin wannan labaran na jita-jita ba za a tsaya a tabbatar ba, shikenan sai a ci gaba da ɗorawa akan yanke hukunci a kai. Shikenan duk ko ina ya zama duk ba zaman lafiya. To wannan za ta iya bayuwa har ma waɗansu su ɗauko makami su ce za su yaƙi abokan gabar tasu, irin abokan gabar gida. To kamar yadda addinin musulunci ya dasa yadda za a yi rigakafa irin wannan na kar a ɗauki jita-jita tukunna sai an tabbatar, to haka ma kuma idan ya kasance jita-jitan ba a tabbatar ba har ta haifar da yaƙi a cikin gida, waɗansu ya kasance suka yi tawaye. To saboda haka shi ma kar a ce shi kenan za a basu, a bi hanya sahihiya ta limana a inda za a jawo su a zauna a tebiri ɗaya a yi sulhu, don kar abin ya watsu shi kenan ƙasar ta wargaje. To wannan abin da ya faru kenan. Idan ya kasance ɗa'ifatan, waɗansu jam'u guda biyu, minal mu'minin, daga cikin muminai, na ƙatatalu, suna yaƙi a junansu, fa asalihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninku. Shugaba ya naɗa waɗansu mutane da za su je su sulhunta su, a yi wani delegate waɗanda aka san mutanen kirki ne, ba ma son zuciya ba ne, wanda lallai za su yi komai cikin tsoron Allah. Fa asalihu bainahuma. Idan aka zo ana yin ƙoƙarin wannan sulhu, sai ya kasance wata daga cikin jama'ar sai ta zama tana yin zalunci, wato tana nema ta cuci ɗayar. Fa in bagat ihdahuma, idan ɗaya daga cikinsu ta ce za ta yi zalunci, alal ukura, akan ɗayar, to fa asalihu a faqatilu. Fa in bagat idan alal ukura faqatilu lati tabagi hatta tafiya ila amra. Sai a haɗu sai a yaƙe ta. Wannan ita aka zalunta, saboda haka sai hukuma a haɗu a yaƙe wannan. An yi an yi ta yadda a zo a yaƙe ta, tunda ita ta ce ta fanɗare. Hatta tafi a ila amurla, har sai ta yadda da sulhu, komai ta yadda ya tafi kamar irin yadda daman yake.
Akan tafarkin Allah da manzonsa. Fa in fa'at, in wannan fanɗararriyar ya kasance ta dawo kan hanya, ta bi, aka yi sulhu, fa asalihu bainahuma bil adl, to yanzu kuma sai a zo a yi sulhu tsakaninsu da adalci. Duk wanda ko ya rasa wani abu, in wani kima ne, in wani diya ne, in wani wane ne, wa'insu sun kashe waɗansu, a tsaya a sasanta kuma komai da adalci, irin yadda kowa zai faɗi yadda yake so a game da abokin, faɗi laifinsa ga abin da baya so, shi ma wannan ya faɗa, a tsaya a sasanta. In akwai waɗansu haƙuƙuwa da suke hannun wannan, a karɓa a bai wannan, akwai nawa, a karɓa a bai wannan. Wa aqsidu, ku yi adalci, saboda inna la yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Al muqsitina yawmal qiyama ala manabira min nurin ko ala manabira min lu'lu'in, ala an yaminin arsh ko an yaminin Rahman, wakilta yadihi yamin. Su masu adalci a ranar tashin alkiyama, hadisai ne dukansu ingantattu, sun zo da lafazi iri-iri, za su kasance a kan kujera mai haske ta lu'ulu'u. Wani ce yamin al'arshi, a hannun daman al'arshi ko a hannun daman Allah subhanahu wata'ala, amma duk hannayensa dama ne. Wannan ya kasance allazina humul lazina yuqsiduna, su ne waɗanda suke yin adalci a tsakaninsu da kuma abin da kuma iyalansu da kuma abin da aka naɗa su, abin da ke ƙarƙashin kulawarsu. Ita kuma wannan aya dalilan saukarta suna da yawa. Dalilansa na farko dai, Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Anas bin Malik yake cewa, aka zo ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ka je ka ziyarci bawan Allah nan, wannan ina shugaban munafikan nan, Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda Abdullahi bin Rawaha ko kuma shi wannan akwai daga cikin sahabbai wanda yake auren yarsa, da ka je an ziyarce shi don saboda dan kulla zumunci, kila ko zai sa ya dan daina munafikcin. Sai ce to ai shikenan. Shi sannan ya hau jaki, sauran sahabai suka bi shi da kafa, aka zo fa wajensa, aka zo don girmama shi, don a ziyarce shi. Shine sai wannan jakin na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi fitsari, kuma ƙasa ce mai toka-toka a gurin. Sai yake cewa to da wa Allah ya haɗa shi ba da Annabi ba, ka saurari abin da zan gaya maka. Ni ɗoyin fitsarin wannan jakin naka wato ya cutar da ni. Jifa wai Annabi ne fa ita ya je gurin sa. Sai Abdullahi bin Rawaha yake cewa ai fitsarin jakin Annabi ya fi ka kanshi. To sai wani daga cikin mutanen shi Abdullahi din sai iji haushi, sai ya mayarwa da shi Abdullahi magana. Sai kuma daga cikin sahabai shi ma wani ya ji, kafin a jima duk an ruɗe da faɗa da hannu da takalma da zarbar dibino, a guri ya kaure. To shine din Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya din, shine sai aka sulhunta su. Wani kuma an ce dalilin sauka, a kodayaushe idan an ce aya ta sauka saboda kaza, ba wai daga sannan shi kenan ba, a'a, al'ibra bi umumin lafazi la bi kususus sabab. Abin da ake lura da shi lafazin kawai, ba wai dalilin da yasa aka saukar ba. Dalilin wato lafazin cewa idan wasu suna yin fada a samun ta shi kenan kawai, ba a damu da dalilin me dalili me dalili, oh wannan dai za a aiki da shi. Kadan an ce Kawai dalilin kawai shikenan da shi za a aiki kawai. To shikenan sai dai kawai ya zama gabaki ɗaya Qur'ani ma sai dai aje kawai a zauna. Don ku saboda kowace aya ko kowace sura ta sauko saboda kaza, saboda kuma lokacin ya wuce, zamanin ya wuce, dalilin ya wuce. In ce wani mutum ne yake da mace, ya hana ta zuwa ga wajen yan uwanta ta gano su, sai ya dora ta akan bini ya kulle, ya hana ta sakkowa ma, ya hana kowa ya je wajenta. Shine su kuma yan uwan sai ta aika yan uwan kunji kunji, shine su kuma suka yi gayya suka zo suka sakko da ita daga kan beni din, suna niyyar tafiya. Shi kuma sai ya ga yan uwansa su ma suka zo. To shi kenan aka rafke da fada. To aka ce aka saukar da wannan aya. Dalilan suna da yawa, waɗanda wani kuma a'a da akwai wani haƙƙi tsakanin su, su biyu ne. Saboda haka amma ɗaya ya fi ɗaya mutane. To saboda sai ɗayan sai ya kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum ikiki wato iki zuwa wajen shari'a din. Shikenan sai kuma rigingimu suka tashi tsakanin wannan mutum da kuma wayancan mutane, shi ma aka ce aka saukar da wannan aya din. An ce mutanen Ansar, wani kaulin kuma an ce a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Saqifa ne ta ko kuma wajen Ibn Ubada. Ibn Ubada as-Sa'idi shine shugaba wato na Ansar. Nan a majalisar sa nema nan ne aka naɗa halifar da ya gaji Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko. To shine aka ce ba shi da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya duba shi. To kuma akan hanyar shine sai ya biya ta unguwar, tunda shi ma wannan ansari ne, Abdullahi bin Rawaha ansari ne, Abdullahi bin Rawaha shi Kazaraji ne, shi kuma wannan Ubay bin Salul shi kuma wannan Ausi ne. To saboda haka aka tafi sai aka biya ta wajen shi Ubay bin Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul. To aka ce sai jakin na Annabi shine sai ya fitsari, sai ya faɗi wannan, sai aka shiga wannan aiki. Dalilan dai sun kai wajen guda shida wanda ake faɗa. To ko kuma a'a haka dai mutane ne kawai idan suna rigima, wannan yana rigima da juna, idan aka ce sun sulhuntu ba za su sulhuntu ba, wa'incan su ma haka, wa'incan a biye yawa, shine sai Allah ya saukar da wannan. To kamar na faɗa ne, wai ba dalilin me yawa dalilan da yasa aka saukar da ayat suna da yawan gaske. To saboda haka shi Allah sa'ala ake cewa to innamal mu'minuna ikhwa, su mu'mini yan uwan juna ne, fa asalihu bainahuma. Innamal mu'minuna ikhwatun fa asalihu baina akawaykum, ku yi sulhu tsakanin yan uwanku idan kun ga ba sa shiri. Wata kulla la'allakum turhamun, ku ji tsoron Allah. Duk sanda aka za a yi sulhun nan a ji tsoron Allah. In dai za a sa Allah, ko da zuciyar ta yi nesa, aka tattaro mutane akan Allah, za ga cewa sun yarda da wannan sulhun. To al-mu'min lil mu'min kal jasadil wahid, mumini da mu'mini kaman jiki ɗaya, su zama jiki ɗaya, haka suke. Idan ya kasance wata gaba ko kai yana ciwo, sai duk jiki gaba ɗaya shi ma duk sai ya yi zafi, shi ma ya ta ciwo. To haka mumini yake, kaman jiki ne guda ɗaya. In ka taɓa wata gaba to ka taɓa jikin ne gabaki ɗaya. Almumin akul mumin la yazlimu wa la yuslimu. Mumini dan uwan mumini ne, ba zai zalunce shi ba kuma ba zai tura shi inda za a cutar da shi ko a zalunce shi ba. To akwai dai irin wayannan suna da yawa, kuma tunda an zo ƙarshe za mu da akwai ita wannan suratul Hujurati, kuma yadda aka yi sura ce wacce take da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ta fara ne, wayansu suna ce ita ce ta fara da al-mufassal, surori mufassal, wato an kasa Alƙur'ani a kashi bakwai. To wannan shine kashi na ƙarshe daga suratul Hujurati zuwa Nasi. To.
Wanda suke karatun fiqh duk sun san wannan. Za mu zo mu faɗi falla ta wannan subi'i. Mu ma muna da subi'i a cikin Qur'ani ko? To duk wannan subi kuna ganin kaman wasa. Duk wannan subi shi ma an raba Qur'ani gida bakwai zamanin Hajjaj bin Yusuf. Insha Allah za mu zo mu yi bayani, ko gudun irin kurewar lokaci kila idan an zo sai mu fara da wannan bayani insha Allah, a tuna mana irin ya za mu faro da kusan za ce littafi ne guda na rubuta akan wannan. Za a ɗauko shi tun daga farkon yadda za mu ji cewa Ƙur'an nan sai da aka shekara 40 da wani abu ana karanta shi, amma duk waɗannan abubuwa da kuke ganin su na ɗige-ɗigen nan ne, wasalin nan ne, shi kansa rubutun da muke karanta duk sai daga baya aka zo aka yi su. Zamanin Annabi babu, zamanin sahabbai babu. Za mu ji yadda har wannan rubutun da muke karantawa ya zo mana yanzu, da kuma rabe-raben izu izun nan duk daga baya aka raba su, juzi'i juzi'in nan 30 duk daga baya ne aka yi su. Duk wannan wanda ake kira Hajjaji bin Yusuf ya dai yi barna, ya kashe mahaddata da yawan gaske da malamai manya-manya don saboda siyasa kawai, amma kun ya kuma yi wa musulunci aiki sosai da sosai. To insha Allah za mu ji wannan tartibi wanda aka raba gida bakwai, wanda duk ya kasance ya karanta ya sauka da Ƙur'ani a wannan rabe-raben, to duk abin da ya roƙi Allah subhanahu wata'ala a ƙarshe Allah ta'ala sai ya bashi wannan abin la mahalata. Za mu zo mu ji irin wannan kashe-kashen insha Allah. Muna fata a yau Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladan, wanda muka yi kuma kuskure Allah ya gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.